Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke kawo masu ruwa da tsaki akan al'amura nau'i daban-daban, mu kuma ba su dama domin yin sharhi, fashin baƙi. Manufar wannan shirin a koda yaushe shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattaunawa. Muna nan cikin tattauna abubuwan da suka jiɓanci rikita-rikitar siyasa a jihar Zamfara. Kuma yau muna karɓar baƙuncin Kallabi Tsakanin Rawuna, wata ɗaya daga cikin mata waɗanda ke jagorantar ƙungiyoyin political support group na APC, wata ƙungiya mai suna BAT Project, wato Bola Ahmed Tinubu Project, wadda ke da rassa a jihohi 36 haɗi da nan jihar Zamfara. Kuma coordinator ta ita wannan ƙungiya ta BAT Project a jihar Zamfara, wato Malama Zinatu Bello, ta shigo wannan ɗakin karo na farko domin tattaunawa akan abin da jibanci sha'anin tafiyar APC, kacokam tafiyar Bola Ahmed Tinubu, takarar shi da yake yi, da kuma irin huɓɓasar da su suke yunƙuri ko kuma suke kan yi domin ganin cewa sun ci gaba da yaɗa manufofin jam'iyyar APC da shi ɗan takarar na shugaban ƙasar kanshi, da kuma tsare-tsaren da suka fito da shi domin marawa sauran masu ruwa da tsaki baya domin ganin cewa waɗannan ƙudurora da manufofi na Bola Ahmed Tinubu na ɗarewa kujerar shugabancin Najeriya ya tabbata, kuma jihar Zamfara ta zamo ɗaya daga cikin jihohin da suka ba da dukkanin gudunmuwar da ya kamata domin samun nasarar wannan takarar ta Bola Ahmed Tinubu. Hajiya Zinatu, mune miki barka da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin kacokan. Bismillah.
Malama Zinatu, za mu so ki mana bayani yadda wannan project na Bola Ahmed Tinubu ya fara a cikin jihar Zamfara. Ko ya kafu?
Eh, ya kafu tun daga 2019 muka fara fafutukan wannan tafiya. A lokacin ina organizing secretary, sai daga baya uban tafiyan namu daga nan jihar Zamfara sai ya canza ƙungiya. Ni kuma nake jagorantar ƙungiya as coordinator BAT Project 2023 a Zamfara State Chapter.
To amma duk da haka, da ya aka yi ƙungiyar ta samo asali tun 2019, na mun ga takarar shi ai bata tabbata ba sai wajajen farko farko ko kuma tsakiyar shekara ta 2022.
Tabbas, tun lokacin da ya fara takara akwai ta, sai dai ba ta yi ƙarfi ba. Sai daga baya sai abin ya ƙarfafa, bayan kuma an yi primary sai abin ya ƙara ƙarfi, amma mu muna cikinta tun tahiya ba ta yi ƙarfi ba. Kuma akwai ta a kowace jiha, insha Allahu, kuma a yanzu ma akwai ta 14 local government a Zamfara State, insha Allahu.
So yanzu waɗanne manufofi ne kuka gina tsarin ita wannan tafiyar a kansu?
A gaskiya muna da manufofi da dama. A ɗaya daga ciki muna ƙoƙarin mu yi mobilizing mutane domin ci gaban Najeriya gaba ɗaya, Zamfara da shugabanninmu, domin aikin ya zo masu cikin sauƙi. Aƙalla kowace local government a BAT Project 2023 ɗin ga muna da mutane fiye da 100, inda muke da ƙarancin mutane kenan. Akwai inda muke da 2,000 da wani abu. To ya danganta. So idan za a diba yawan mutanenmu, insha Allahu akwai ƙoƙarin da za mu yi a wurin taimaka ma jihar Zamfara mu samu ƙuri'u daga BAT Project, bi ma'ana ƙuri'u na APC.
To amma Waɗannan nambobin da kuke faɗi na magoya bayan ku, dukkaninsu mobilization suke ko me?
Ƙuri'unmu na APC. Eh, suna mobilizing mutane. Ba mu gama mobilizing ba, muna ciki. Don waɗannan da nake faɗi, idan za a kira su ko su za su fito da nasu mutanen. Shi yasa ba za mu iya ma ƙayyade mutanen da ke gare mu ba. Insha Allah.
Under the project. To mu je.
Malama, to su wa'yanne ne shugabannin wannan project ɗin na Bola Ahmed Tinubu a Zamfara, kuma yaya kuka yi kuka zaƙulo su?
Eh, shugabanni
Kuma ke yanzu coordinator ce, su wa kike wannan project ɗin tare da su?
Eh, akwai Bashir Umar, muna da mutane dai da dama. Idan na ce zan fara kiransu sunayensu, saboda sunaye na da yawa. Muna da 32 EXCO a state saboda yawan mutane.
32.
32.
A matakin jiha.
A matakin jiha. A matakin local government muna da mutane 22 a local government.
Wanda an riƙe da structure ɗin.
Ƙwarai. A ward level kuma, don akwai inda muke da ward level gaskiya, kuma akwai inda babu ward level. Eh, ka ji dalili.
So yanzu wajen criteria ta selecting wa'annan mutanen, shin kun nemi volunteers ne wanda adda interest ya joining, ko akwai ƙa'idodin da kuka sa ba kowa zai iya joining BAT project ba?
Babu ƙa'ida. Gaskiya babu ƙa'ida. Mun nemi duk wanda ke ra'ayin tafiyar APC. Wasu ma za su ce suna PDP, amma saboda mun shigo cikin lamarin sun san akwai mata da amana kuma za su yi ƙoƙari. Sai dai ka san a in an ce za a hidda irin wa'yanga abubuwan, wasu za su so su yi ƙoƙarin amma babu dama. Akwai mata cikin gida wa'yanda sai lokacin zaɓe za su iya hitowa su kaɗa mana. To muna shiga gida-gida da duk inda ya kamata za mu faɗakar da su, mu gaya masu manuhohinmu. Idan Allah ya sa mun kai, insha Allahu abun da duk ya kamata da kowa, in Allah da babu ƙarya ga tahiya. Tahiya ce ta tsakani da Allah. Idan kana ra'ayi za ka bi ta, idan kana son ci gaban jiharka za ka bi tahiya. In Allah yadda muna fatan abin da ya fi zaman mana alheri, kuma insha Allahu mun fara ganin ci gaba. Shi wannan shugaban da muke so ya hau.
Muna da tambaya akan shi specifically waɗa mana, amma bari ta miki je tambaye ki.
Eh, me dangantakar wannan project ɗin da structure ɗin yaƙin neman zaɓen Tinubu a cikin jihar Zamfara?
Ku kuna naku project, kuma akwai ƙungiyoyin Tinubu da yawa.
Da yawa.
Wasu ma suna da alaƙa da jam'iyya, wasu da gwamnati, tunda gwamnatin APC ce. Me dangantaka ku?
Gaskiya ba mu da dangantaka da gwamnati.
Ko jam'iyya ko gwamnati.
Ba mu da gaskiya, domin ba mu samu isa wurinsu ba. Muna dai ƙoƙari.
Tun 2019 da kuke wannan abun ba ku
Ba mu samu isa wurinsu ba gaskiya. Muna dai yi ne, muna yi cikin gari, irin duk wani yanda ya kamata za mu ba da, domin mun san insha Allahu idan gwamnati ta ga yadda irin rawar da muke takawa, in Allah yadda za ta neme mu idan lokaci ya yi.
Domin me yasa kuke ganin shi wannan ɗan takarar Tinubu ya cancanta a zaɓe shi? What is so unique ta Bature game da Tinubu?
Tabbas Bola Ahmed Tinubu, idan mai saurare zai fahimci wasu abubuwa daga cikin ɗabi'a tai, in Allah yadda za ka so shi. Domin ba zan ce baya da maƙiya ba, yadda da jariri yana da maƙiyi, amma yana ƙoƙari daidai gwargwado don shi baya ƙin mutum. Yana faɗa ma magoya bayan shi, "Don't fight for me, vote for me." Ma'ana kada a yi faɗa don ni, amma a kaɗa man ƙuri'a. To idan za a dibi shugaban da zai faɗi irin haka, in Allah yadda mutum ne mai fahimta wanda baya son rikici ga lamuran shi. A dibi yanda ya riƙa Lagos, kuma mutum ne wanda ya ga dama a nemi ci gaban mutum ya miƙa sunan wani ya ce wani je a baka abu kaza. Yanzu ya ba da, kuma mu ya nemi mu bashi. In Allah yadda za mu yi ƙoƙari yanda ya kamata, domin shi ma ya yi ƙoƙari a can baya. Ya riƙa mulki, mun ga yanda ya yi kuma an ji daɗin mulkin shi, don haka muke son ya zo ya riƙa Najeriya ga baki ɗaya in Allah kai mana rai.
To yanzu a Malama Zinatu, wanda ya riƙa highest mukami da ya riƙa shine gwamna a Lagos bayan kujerar sanata. Kina ganin yanzu idan aka dibi Najeriya da matsalolin da Najeriya take ciki, ana iya ɗaukar alƙalamin cewa don mutum ya gwamna a Lagos yana iya zama hujja na riƙa ƙasar Najeriya?
Insha Allahu.
To kina ganin capacity da expectation na 'yan Najeriya a yanayin da ake yanzu zai iya meeting?
Insha Allahu. Abin da zan faɗa maka a nan, duk wanda za a ba abu, a diba a ga daga ina ya fara, me ya yi wanda ya burge. Yau an ba mutum muƙami ya zo ya canya kuɗi bai yi aiki ba ya wuce ya bar talakawa. Sannan gobe za a ce shi za a ɗauka, ba zai yi ba, amma wannan ya zo ya yi aiki.
Yanda ya kamata. Kuma a haka ɗin ba shi aka ba ba, ba shi ke mulki ba, amma yana ba da gudunmuwa mai yawa ga fati. To a lokacin da ya buƙata mun san insha Allahu zai iya ƙoƙari. Sannan kuma mulkin da ake tunanin ko don mutum ya tsufa ko wani abu, a'a, da yake Najeriya ba bisa kai za a ɗauke ta ba. Najeriya ba ɗaukata ake yi ba, bisa ga bare a ce babu ƙarya ƙarhin ɗauka.
Balle a ce bai da ƙarfin ɗaukar ta.
Sannan ba gudu za a yi ba, bare a ce wai sai wanda ya ci, ba ƙwallon Najeriya ba ce Najeriya.
Bai iya gudu da ita.
Saboda haka a fahimci wannan tafiya. Muna fatar duk wanda zai hawa ya kasance mai tunani, mai kishin ƙasanmu, to yana daga cikin masu kishin ƙasa, kuma muna mashi fata Allah ya bashi cikin sauƙi, idan kuma ya hau mu ma Allah ya sa ya tuna da mu, ya tuna da mu.
To, a tsari irin wannan na tallar ɗan takara irin na shugaban ƙasa ba abu ne wanda kawai da yawun baki za a yi shi ba. Abu ne wanda yana buƙatar kuɗaɗen tahiyar da abubuwa, wato logistics.
Tabbas.
Ya kuke samun kuɗaɗen tahiyar da wa'yanga consultation da kuma mobilization da kuke?
To
Shin wani ne ke ɗaukar nauyin ko ku kuke haɗa-haɗa saboda ɗaya soyayya ga Tinubu kuna yi?
gaskiya babu mai ɗaukan nauyinmu. Mu ke namu haɗa-haɗa gaskiya.
Okay.
Bisa ga wani bima idan muka nema sai na data ya wuya, amma haka za a yi ƙoƙari duk a haɗa mu samu. A bisa ga haka muke ƙoƙarin mu samu gwamnatin jiha ita ma ta sa hannu a ciki, domin wannan ƙuri'a ba ta Bola Ahmed ɗaya ba ce. Ta kowa da kowa, APC daga farko har ƙarshen ta, ta ƙuri'a ce ta kowa.
To yanzu mu je ke ke da tambaya ko?
Gwamna Matawalle shine campaign coordinator na Bola Ahmed Tinubu a Arewa maso Yamma. Shin kun samu haɗuwa da Gwamna Matawalle domin haɗa ƙarfi da ƙarfe ko kuma a ofishin shi don ci gaba da yaɗa manufofin tafiyar wannan jam'iyya ta APC?
A gaskiya ba mu samu haɗuwa da shi ba. Ba mu haɗu da shi ba domin idan za ka yi abu za ka bi mataki-mataki.
Ko me?
To a duka matakin da muka bi ba mu kai ga haɗuwa da shi ba gaskiya, ba mu haɗu da shi ba.
To amma wane mataki, wane yunƙuri kun ka yi na ganin cewa, saboda me ina ganin duk yadda kuke ƙila in a ce shi a matsayin shi na coordinator kuma gwamna mai ci ƙarƙashin jam'iyya wadda kuke talla, in ya shigo ƙila za a ƙara ƙarfafa muku, wani mataki kun ka ɗauka?
Gaskiya muna fatan mu samu ya ba mu goyon baya, ya neme mu inda duk muke mu zo mu haɗa hannu da hannu mu yi ƙoƙari gaba ɗaya da yanda ya kamata mu yi mobilizing mutane, haka muke fata in Allah ya sa mun haɗu da shi.
To yanzu ta ya zai iya neman ku misali in ya saurari wannan hira kuma yana son ya gan ku ko kuma ƙila jam'iyya ta ga ƙoƙarin da kuke yi ba tare da su ba su neme ku, ta ya za su same ku?
Eh, insha Allahu za mu bar ta hanyar da za su bi su same mu a sauƙaƙe, insha Allahu. Ta ba da number waya haka.
No, ba kamar contact, eh. To ka faɗa, kina yake faɗa mai kallon hirar nan baki san, yes.
Eh,
Yadda
081 00 19 12 52. 081 00 19 12 52.
Okay. To, kina tambaya ne?
Eh, ina da tambaya. Abinda na manta ban faɗa miki ba, shin a wannan ƙungiyar taku akwai wani tallafi da kuke taimakawa mata ko kuma waɗanda marasa ƙarfi, akwai su?
Insha Allahu, insha Allahu.
Me kuke yi to?
Kamar me kuke yi?
A kamar masu ƙananan jari haka, idan suka zo za mu, domin mu ba mu da ƙarfin ba mutum jari direct, amma za mu ba su bashi, su ba da, su samu ribansu, idan sun juya kuɗi su dawo mana da kuɗinmu.
Sun zama revolving fund kenan.
Insha Allahu, kuma daidai kuɗinmu babu riba, babu.
Ba riba.
To yanzu waɗanne ayyukan alheri kuke ganin gwamnatin Matawalle ƙarƙashin jam'iyyar APC ta yi wanda zai sauƙaƙa muku tallar ita ga jam'iyya da ɗan takarar ta na shugaban ƙasa?
Masha Allahu.
Ku a taku mahanga wacce hoɓɓasa kuke ganin gwamnatin Matawalle ta yi?
Gaskiya gwamnatin Matawalle ta yi ƙoƙari sosai a diba ga tsaro.
Sha'anin harkar tsaro.
Tsaro insha Allahu a 100% an samu 70% insha Allahu.
Kuna da gamsuwa ga matakan da aka ɗauka?
Insha Allahu, kuma ka san ɓanna ke da wuya, ke da sauƙin yi, sorry, gyara na da wuya, a hankali a hankali insha Allahu za a shawo kan abin.
Gyara yana da
Insha Allah.
To bayan tsaro fa?
Kuma akwai makarantu da ya giggina, muna godiya. Kuma akwai asibitotan da ya gina, su ma muna ta godiya, mun ji daɗi an samu ci gaba a ɓangaren kula da lafiya. Sannan kuma mutanen da aka ɗauka 1400.
Yan 1004 ɗin nan.
Eh, yan 1004 ɗin nan gaskiya suna jin daɗi kuma suna ƙara godiya da wannan abun, kuma kullum cikin ɗauka ake. Kuma ga minimum wage.
Na ma'aikata.
Ga minimum wage wannan kam an zo wajen don insha Allahu za mu dara. Mutane na maganar albashi, albashi bai zo ba, ba albashi bai zo ba. Matsalar da aka samu, idan aka ce a biya wasu ba a biya wasu ba, za a samu matsala. Is better a bari a gama gaba ɗai a biya insha Allahu, kuma za a biya duka 'yan Zamfara, insha Allahu za mu dara. Insha Allahu.
Daga ƙarshe, me saƙonki ga al'ummar jihar Zamfara?
Al'ummar jihar Zamfara, ina roƙon alfarma gare ku, kwanku da ƙwarƙwasa, idan lokacin zaɓe ya zo ku fito ku kaɗa ma APC. Idan kuka kaɗa ma APC daga sama har ƙasa, insha Allahu za a samu gyara kuma za a samu ci gaba. Su kuma shugabanninmu, idan Allah ya sa sun kai, gada su mance mu, domin akwai abu guda, maganar gaskiya. Mata ana barin su baya. Ana barin su baya. Idan za a diba yawan ƙuri'u na mata sun yi yawa. To bai kamata a ce mata na ƙoƙari ba wurin fighting sai a ce in an zo sai a ƙyale su. Ya kamata a ce an samu muƙamai masu dama waɗanda an ka sa mata wurin. Domin ana cewa ciwon mace na mace ne, to kenan in ba a sa mace ba, to wa zai masa maganin abu? A yi ƙoƙari a taimaka mana mu san an ji daɗin effort ɗinmu. Mu ma sai mu yi ƙoƙari. A mata kuma, Dr. Bello Matawallen Maradun, mun san yana ƙoƙari, muna fatan ya ƙara ƙoƙari. Eh, kuma muna fatan ya ƙara ƙoƙari.
To,
Allah Ubangiji ya yi mashi gwamnan gwamnoni.
Gaba ɗaya.
Insha Allah, haka muke so.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akala ita wannan tattaunawa da muka yi da Malama Zinatu Bello, wato coordinator ta BAT Project, Bola Ahmed Tinubu Project 2023 a jihar Zamfara. Kuma muna fatan wannan tattaunawa ta zama sila na samun ita waga ƙungiyar ta haɗu da gwamna ko kuma jam'iyya kacokam ta APC, domin kila a ƙara ƙarfafa musu wajen yin hoɓɓasar da suke yi na ganin cewa sun ci gaba da yaɗa manufofi na ita jam'iyyar APC da ɗan takarar shugaban ƙasarsu Bola Ahmed Tinubu da ma ɗaukacin 'yan takarar jam'iyyar ta APC baki ɗaya. A madadin ita baƙuwar tamu da abokiyar gabatarwar mu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka da ke ce muku masu.